Ɗaya daga cikin manyan jam'iyyar ADC, Dr. Umar Ardo, ya ce zai ci gaba da shari'a kan sahihancin rijistar jam'iyyar adawa ta NDC. Ya zargi NDC da rashin cika sharuɗɗan rijista na INEC, jim kaɗan bayan jagororin siyasa irin su Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso sun shige ta. Dr. Umar Ardo ya ce ya taɓa kai ƙarar shugabanni kamar su Goodluck Jonathan da Muhammadu Buhari a baya, saboda haka ba zai fasa ba. Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Adamawa kuma jigo a jam'iyyar ADC, Dr. Umar Ardo ya bayyana cewa zai ci gaba da fafutuka domin ganin ya samu nasara a shari'ar da yake yi da jam'iyyar NDC. Jam'iyyar NDC ta fara jan hankalin jama'a ne bayan da tsofaffin 'yan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi suka fara nuna sha'awar komawa cikinta. An rawaito cewa a ranar Lahadi 3 ga watan Mayun 2026, Kwankwaso da Peter Obi suka sauya sheƙa a hukumance daga ADC zuwa NDC. Sun bayyana cewa sun sauya sheƙar ne sakamakon rikicin shugabanci da ya dabaibaye tsofaffin jam'iyyunsu, wanda ya tilasta musu barin ADC domin neman mafita a NDC. An zargi NDC da rashin cikakkiyar rijista. A wata hira da ya yi da manema labarai, Dr. Umar Ardo ya ce yana shari'a da NDC ne saboda a cewarsa ba ta cika sharuɗan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gindaya ba. Ya bayyana cewa shi ba mutum ne da za a yaudara cikin sauƙi ba, yana mai cewa ya daɗe yana shiga kotu domin neman gaskiya. Dr. Ardo ya ce, "Sau 15 ina zuwa kotu, na kai Jonathan kotu, na kai Buhari kotu, saboda haka ni ba a amfani da ni kawai, dole ne a yi gaskiya." Umar Ardo ya ƙara da cewa yana da yaƙinin cewa jam'iyyar NDC ba ta cika ƙa'idojin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya shimfiɗa wajen rijistar jam'iyya ba. Dr. Umar Ardo ya ƙalubalanci sahihancin jam'iyyar NDC a matsayin cikakkiyar jam'iyya da aka yi wa rijista bisa dokokin INEC. Ya bayyana cewa akwai wata jam'iyya da ta taɓa samun rijista ba tare da rubuta buƙatar yin rijista ba. NDC ta je ta karɓi rijista ba tare da gabatar da buƙatar a rubuce ba, ba ta cika ƙa'idojin da INEC ta shimfiɗa ba, haka kuma ba ta bi tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Wannan ne ya sa yake ƙara a kanta. Ya buƙaci a nuna masa wata jam'iyya a Najeriya da za ta zama cikakkiyar jam'iyya ba tare da an yi mata rijista yadda doka ta tanada ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.